Guga zana yana maganganu cewa yana kira ga ɗalibansu ko mutanensu su shiga jami'o'i su yi yawa, su haɗa kai da sauran musulmi saboda a yaƙi waɗanda suke da al'irhabul fikiri. Wala a ƙasar nan in ka cire 'yan Shi'a, babu waɗanda za ka kawo masu tunani na ta'addanci irin 'yan ɗariƙu. Ba wai ta'addanci lalle na ɗaukan makami ba. Bari in baka misali. Kwanan nan kowa ya ga bidiyon Mansur Kaduna, wani malam Mansur Kaduna. Abin da yake cewa, wai yana wa mutane karatu sai annabi ya shigo. Don Allah, wannan magana ba kafirci ba ce? Kuma mutane na jin sa, wai yana yin karatu sai annabi ya shigo. Wai da annabi ya zo masallacin sai ya tsaya bakin ƙofa, wai shi sai ya gano a masallacin akwai mai shan sigari. Ka duba gani fa. Wai ya gano akwai mai shan sigari, sai da ya je ya gyara wurin aka fidda mai shan sigarin, kafin daga baya sai annabi ya shigo. Cewa yanzu in na ce muku annabi ya shigo nan gurin, gaskiya na faɗa? Annabi yana Madina kabarinsa. Kaga wannan shine al-irhabul fikiri wanda ya kamata a taro a yaƙe shi. Amma ne mamakin wannan malami, maimakon ya zo a yaƙi wannan irhabul fikiri, irin wannan mummunan tunani, mutum ya zo da sunan addini yana wa Annabi Muhammadu ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "Man kazaba alayya muta'ammidan." Annabi ya ce wanda ya min ƙarya da gangan, ya zauna ya kuntuka mani ƙarya, annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zamansa a wuta ranar tashin alƙiyama. Yanzu don Allah, wanda ya ce wai yana karatu ko yana wazifa sai annabi ya shigo masallacin, shi ko yana kallon ga annabin nan ya shigo. So don haka nan da annabi ya tsaya bakin ƙofa sai ya gano akwai mai shan sigari. Don Allah mu duba wannan magana jama'a, ba auna ta da mizanin hankali tukuna kafin ma ilimi. Wai sai aka kori mai shan sigarin, daga baya sai annabi ya shigo ciki. Kuma a yau za ku ga na sa bidiyon wancan mutum dai yana cewa wai ga yanan annabi ya shigo wani zawiya tashi, har yanzu ba annabi ya shigo ciki. Eh, don haka nan ma duk abin da suke tara wajen mabiyansu na kyaututtuka an kai gaban annabi. Kaga wannan hanya ce ta karɓe kuɗin mutane da ƙarya. Wato ɗan ɗariƙa sufaye ba sa kunya ƙarya, ba sa kunya yi wa Allah ƙarya, ba sa kunya yi wa annabi ƙarya. Wannan abun ƙarya ne kuma irhabul fikiri ne. In dai ana neman al-irhabul fikiri, to lalle wannan shine. Kuma abin da zai baka mamaki, irin waɗancan malaman fa ba za su fito su faɗi wannan abin da ake ba daidai ba ne, sai su shiru. Amma kuma suna tsoma baki akan ƙadiyyar limamin da yake ƙoƙarin haɗa kan jama'a. Ka gani? Don haka wannan al'irhabul fikiri shi ya kamata waɗancan malaman, in dai Allah ne gabansu, su zo a yaƙe shi. Jama'a muna fahimta wannan? Kuma don Allah ka gaya min ta yadda za a yi kan musulmi ya haɗu. Wani yanzu ya za a yi mu yi aƙida ɗaya da kai kana cewa wai ka zauna masallacinka annabi ya shigo? Ni na yadda cewa manzon mu Annabi Muhammad ya rayu shekara 63 a duniya, ya koma ga Allah, yanzu yana kabarinsa a Madina. Ni wannan shine addinin da na yadda da shi. An lura? Kai kuma ka ce annabi yana zuwa ya ƙazatan, annabi yana zuwa a farke, wai ya ƙazatan, bi ma'ana yadda muke haka sai annabi ya shigo. Ta ina? Alƙiyama ta tsaya ne? Idan ka ce ka ga annabi a mafarki, ba ni da ja da kai, idan ana mafarkin ganin annabi. Annabi ya ce wanda ya ganni a mafarki lalle ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shaytan baya iya kamanceceniya da annabi. In dai ka ga annabi a mafarki, annabi ka gani. Amma duk wanda ya ce maka ya ga annabi zahiri kuru-kuru ya ga annabi, wallahi ƙatoton maƙaryaci ne. Ko da kun gan shi da rawani, wallahi tsumman banza ne a kansa, maƙaryaci ne. Ba yadda za a ka iya ganin annabi kuru-kuru. Waye kai? Tunda annabi ya rasu, duk walitaka Abubakar bai taɓa ganin annabi bayan annabi ya rasu. Abubakar bai taɓa zuwa ya ce ya ga annabi ba. Kako in kana neman ƙud da ƙud, to Abubakar ne shine ƙud da ƙud da manzan Allah, ko Umar, ko Uthmanu, ko Aliyu, ko cikin sahabbai ba wanda ya taɓa cewa ya ga annabi ƙurƙuru. To don haka irin waɗancan Malamai masu cewa a je a yaƙi al-irhabul fikiri, wallahi mu dai indana babu wani fikirun irhabiyun irin waɗannan afkaru na yi wa annabi ƙarya, wanda kuma yake yin wannan maƙaryaci ne, kuma dole a haska wa al'umma shi su gan shi su gane maƙaryaci ne, kuma su gane cewa irin waɗannan malaman halaka ne cikin al'umma. Duk wanda yake son ganin bidiyon nan, shine kusan abu na ƙarshe da na ɗora, ka hau shafi na za ka gani. Kuma ni abin da ke bin mamaki, wai mutane suna zaune, wa'annan mutanen suna musu ƙarya, ba mai cewa kai malam ƙarya kake yi. Kowa yana tsoro. To ba maƙaryacin ba ne? Ba za a ce ƙarya yake yi ba, tun da ƙarya yake yi. Kuma annabin guda nawa ne? Idan kai kana Kaduna, annabi ya zo majalisinka, ga wani can a Borno, annabi ya je majalisinsa, wani yana Senegal, shi ma annabi. To annabin guda nawa ne? Eh, ko dama an rawaito annabi yana rarrabuwa ne kala kala. To wannan irhabul fikiri ne wanda dole ne a haska wa jama'a, dan wayannan malaman in ba a bayyana wa mutane maƙaryata ba ne, wallahi al'umma ba ta zama lafiya. Kuma duk yadda kake so ka haɗa kan musulmi, wallahi kai ba zai taɓa haɗuwa ƙarƙashin ƙarya ba. Akwai haɗin kai, akwai haɗin baki. Za a iya haɗin baki, amma haɗin kai to ana samun haɗin kai ne kawai ƙarƙashin bin Allah, ƙala Allahu, ƙala rasuluhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. Kuma muna ƙara kira musamman ga su shugabannin waccan jami'a ta ATBU da su ji tsoron Allah, kada su bari cikin jami'ar musulmi ta al'umma ta ƙasa a dasa wa mutane bidi'o'i da lalata tunanin matasa da irin wannan tunani na waɗannan malamai maƙaryata masu cewa Allah ya zo ko annabi ya zo da sauran irin wannan. Allah ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. Babu ko shakka, kamar yadda za mu iya gani, muna ta fuskantar siyasa ko kullum babu ba mu gajiya. Muna kira ga al'ummanmu, wanda baya da katin zaɓe ya je. Ba lallai sai wani malami ya gaya ma wa za ka zaɓa ba, amma yin katin zaɓe haƙƙinka ne, ka zaɓi shugaba da ya dace. Ba wani ba ne zai tilasta maka ka zaɓi ne. Wannan ba aikin malamai ba ne. Iyakacin malamai su baka shawara. Duk da na ga ana yin wata dambarwa ita ma a can jihar Gombe ne. Kai, ina ga yanzu duk siyasar Najeriya ba inda ta ɗau zafi kamar ta jihar Gombe, ko ba haka ba? Shi ko sakamakon bana an zo da wani abu saɓanin abin da aka saba. Wannan karan malamin addini ya tsaya takara, iyakan maganar da nan ta tsaya shine abin da ya zama sabo. Kuma ni a fahimta ta ma babu inda ake yin siyasa mai daɗi irin siyasar da ake yi a jihar Gombe. Jihar Gombe ne suke da 'yan takara da na sani fitattu guda uku, wallahi duk cikinsu wanda aka zaɓa ba ya asara ba, a iya sani na da su. Ɗan takara na farko shine wannan Dr. Jamilu Gwamna. Ka je ka nemi tarihinsa ga wanda ya san shi, zai gaya ma mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne wanda al'umma take amfana da shi. Ya yi ayyuka wurare daban-daban, ya ɗauki yaran jihar Gombe aiki, ya taimaki matasa, ya yi abin da ya kamata. Kaga mutumin kirki ne. Dama me ake so ga shugaba? Mutumin ƙwarai ne. Ɗan takara na biyu, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Kowa ya ga aikin da Pantami a ƙasar nan lokacin da yake NITDA da lokacin da ya minista, da irin gudunmuwar da ya ba a ƙasar nan wajen kawo ci gaba. A wannan kujerar ba a taɓa yin minista da ya ƙoƙarinsa ba. Kaga ɗan takara na biyu ƙwaƙwara, ko ba haka ba? Sai ɗan takara na uku, wani Alhaji Bala Bello Tinka. Shi kansa bai san iya masallatan da ya gina ba. Wani bawan Allah ne a jihar Gombe, Alhaji Bala Bello Tinka, mutumin kirki, masallatai, taimakon al'umma. Ko wannan matashin malamin da ya rasu, Malam Abubakar Famasi, a lokacin da ake jinyarsa abin da ya fara ɗauka ya bayar naira miliyan 6. Jama'a muna ganewa? Mutanen kirki ne 'yan takarar jihar Gombe gaba ɗayansu, mutanen kirki ne waɗanda dai na sani. So don Allah menene asara? Sai dai mu roƙi Allah mu ce cikin ukun nan Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Maimakon ka tsaya kana zagi da wannan yana zagin ka, kuma ko ina haka ne. Ni ban goyi bayan sai wani malami ya gaya maka zaɓuwa na dole ba. Ba dole a siyasa, babu dole. Amma muna cewa ku yi katin zaɓe.
Jama'a, muna gane wannan? Don haka kowa ya je katin zaɓe. Eh, mu muna ganin kuma kuna cikin alkhairi. Mu misali in ka dawo jihar Kaduna, ai malam, mu jihar Kaduna an ɗora mu a keken bera. Gwamna dai lafiyayye Nasiru Ahmad El Rufai ai ya tafi. Yanzu kawai ina mai tabbatar ma walle walle ake a jihar. A to ba jihar mu bace, ba za mu faɗa ba? Ba mu da ikon mu faɗa? Eh, in ka ba mu wani abu sai ka hana mu faɗa. Amma tunda baka ba mu komi ba, ko ba haka ba, za mu iya faɗan abin da yake abin nan. Shine daɗin ka tsare mutuncinka. Amma dai jihar Kaduna ci baya aka samu. To kaji, to ku da Allah ya ba ku 'yan takara na ƙwarai, ku gode wa Allah. Tun daga lokacin da aka zaɓo muku 'yan takarar firamare, tun lokacin kake gane za a yi abin kirki ko shirme za a yi, ko ba haka ba? Akwai inda za a zaɓa muku ruɓaɓɓu. Yanzu a Najeriya gaba ɗaya muna da ɗan takara guda ɗaya mai kyau? Kai ka san shi? A Najeriya kakaf, ka gaya man a cikin masu neman shugaban ƙasa waye na ƙwarai? Sai dai ka ce ribabbun mangwaro guda biyu, ka ɗauki guda ɗaya ka sha. Ka san idan in ka je bishiyar mangwaro ko wanda ya tame ɗin nan, ya ke sha, wanda ya ɗan mammokale ɗin nan, to la haka abin yake. Sai dai ka duba mafi sauƙi dai, ka ga kai wannan rubabben da wannan rubabben, wane ne ya ɗan fi sauƙi, ko ba haka ba? Wato wannan mu gaya wa kanmu gaskiya, ba ma a bari a tsaye da mutumin da zai muku amfani. Tun daga firamare za a yadda shi, haka ake yi. A to ba abun gaban mu ake yi ba, ko kuma ba dama a faɗa. A malam, baka yi saka nan faɗa addini ba. Al'umman mu dole a nemo mata abin da zai fidda ta. Ka duba yadda jinin 'yan Najeriya yake kwarara. Eh, ka duba abin da ya faru a jihar Benue. Shugaban me yace Allah a ce gwamnati ta kira shi taro, gwamnatin jihar Benue ta kira shi taron zaman lafiya, ya zo taron, a komawa gida aka kashe shi. Kai ka san akwai lauje cikin me, cikin naɗi. To yanzu wannan abin da aka yi, in su kuma suka tashi Fulanin suka yi abin da bai dace ba, sai kuma a ce ba su kyauta ba. Ba haka ake a ƙasar ba? Saboda duk wanda kaga an kashe an ce an kafa kwamitin bincike, wallahi ƙarya yake, ba abin da za a yi. Ba daidai ba ne. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba ran da ba a jana'iza a Najeriya. Ka duba abin da ake a jihar Plateau, babu rana da Fulanin nan ba sa jana'iza, mutum biyu, mutum uku, kullum haka ake, da kuma yawan tara hanya. Ni ban taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba wanda jinin ɗan adam bai da daraja. Kuma duk wannan wai sai a ja baki a yi shiru. Dole a faɗa, wallahi kun gaza. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya kasa tsare rayukan al'umma. Sojoji ba su iya tsare rayukan al'umma ba. Gwamnoni sun kasa tsare rayukan al'umma. 'Yan sanda sun kasa tsare rayukan al'umma. Al'umma suna shan wahala. A yanzu akwai inda ba za ka iya zuwa ba, kana jin tsoro, sai dai ka hau jirgin sama. In ba haka ba, a yi sama da kai a kama cinikinka kamar ɗan taure. A ba haka ba ne? Ƙasan nan ne fa aka kashe general kwanan nan, general kuma intelligent kuma shi kenan. Wai daga baya wai an kwato matar shi. Wato ni ina mamakin makaryaci, ko kunya bai yi. To ashe za ku iya kwato su, kuka bari sai da aka kashe shi? Kun bari an kashe mutum, wai kun kwato matar shi. Haka babu hankali ciki. Kai malam, malam, wannan ƙasa tamu malam, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Wallahi ina kira ga kowa ya katin zaɓe, kuma in zaɓe ya zo a jihar ku, ka je ka duba mai sauƙi sauƙi ka zaɓa. Ni ban nuna ma da za ka zaɓa a ƙasar nan. Ka duba 'yan takarar idan sun gama fitowa, ka kalli wannan maulaƙaƙƙe, ka kalli wancan maulaƙaƙƙe, ka duba ka ga to wa dai ne za a samu sauƙin sharri, don duka sharri ne. Eh, duka ba sharri ba ne. Wani ya ce wai ya kira ni, wai kake cewa haka? Na ce a to a cikin waye alkhairin kuma wa ake jin tsoron a gaya masa? Daga inda mutum ya shekara 80 yana tafiya yana faɗuwa, da Allah wani alheri ya rige a jikinsa? Ƙa'idar shugabanci fa akwai, daga ciki akwai lafiya.
Inna khaira man ista'jarta alqawiyyu amin. Nassin Qur'ani, mafi alherin wanda zaka ba aiki alqawiyyu, mai ƙarfi, alamin, amintacce. To amma mu ba ƙarfin, ba amana. Wannan masifa ce wallahi, muna cikin yanayi. Idan na kalli yadda ake gwamnati a Saudiya, na kalli yadda ake a Najeriya, sai in ce kila sai bayan ba ranmu na baya za su ji daɗi. Tunda aka haife mu muke cewa NEPA, har yau ba a daina faɗi. Ka duba shekaru, amma har yau ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba komi. Kuma wanda yake cikin wannan halin so yake ci gaba da mulki. Wannan masifa ce wallahi jama'a. Mu ci gaba da yi wa ƙasa addu'a ko mu yi katin zaɓe. Idan zaɓe ya zo, karka ce ai ko ka zaɓa ma ba za a baka ba ko? Wannan kuskure ne. Ka je ka zaɓi mai sauƙi sauƙi. Kaji, Allah ka gyara zuciyarmu.